Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa akalla mutane 31 ne suka mutu sakamakon wani mummunan hari da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai a ƙauyen Yatakala da ke yankin Tillaberi kusa da iyakokin Nijar ɗin da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Majiyoyin sun tabbatar da cewa harin ya faru ne a ranar 18 ga watan Janairu a yankin Yatakala da Bolsi cikin ƙaramar hukumar Tera, inda maharan suka riƙa shiga gidaje suna tattara mazauna ƙauyen kafin daga bisani suka buɗe musu wuta a tare ba tare da wani tausayi ba. A cewar majiyoyin, mutane da dama ne da ya musamman mata aka sace zuwa inda ba a sani ba, yayin da mutane biyar suka jikkata ƙoƙarin tserewa daga harin. Sun ce wasu daga cikin waɗanda suka tsira sun samu raunuka yayin gujewa cikin firgici. An bayyana cewa yawancin al'ummar yankin sun riga sun tsere daga gidajensu tun ma kafin harin, sakamakon yawaitar hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga da na 'yan ta'adda a yankin da ke kusa da iyakar Burkina Faso. Duk da cewa babu wata ƙungiya ya zuwa yanzu ta ɗauki alhakin kai harin, alamomi da yanayin yankin na nuni da cewa ƙungiyar Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin mai alaƙa da Alƙa'ida ita ke da hannu a cikin harin, duba da irin yawan hare-haren da take kaiwa a yankin Liptako Gurma. Tun a farkon watan Janairu yankin ya sake fuskantar wani hari inda aka kashe sojoji kusan 17, lamarin da ke nuni da cewa yankin Tillaberi na fuskantar matsin lamba mai tsanani daga ƙungiyoyin ta'addanci da ke neman ƙwace yankuna da tilastawa al'umma gudun hijira. Masana yana gargaɗin cewa irin wannan hare-hare ba abubuwa ba ne da ke faruwa kai tsaye, illa wani ɓangare na tsari mai faɗa a ji na ƙungiyar Alƙa'ida da kuma IS da ke neman mamaye yankunan da ke kan iyakoki da dazuzzuka da hanyoyin ruwa, tare da matsowa kusa da birnin Yamai. Rahoton ya kuma jaddada cewa wannan yawaitar ta'addanci na iya haifar da karuwar 'yan gudun hijira zuwa yankunan arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiyar Najeriya, lamarin da zai iya ƙara zama barazana ga tsaro da tattalin arziki da ma zaman lafiyar ƙasa. Masana sun buƙaci Najeriya da sauran ƙasashen yankin da su ƙarfafa haɗin gwiwa ta tsaro da musayar bayanan sirri da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Benin da sauran ƙasashen da ke fuskantar barazanar. Sun kuma kira ga ECOWAS da ƙungiyar Alliance of Sahel States da su dawo kan tsarin tsaron haɗin gwiwa domin daƙile wannan barazana da ke ƙara bazuwa a yankin Sahel. Harin Yatakala, a cewar masana, gargaɗi ne kuma kira ne ga ɗaukar matakan gaggawa, domin idan ba a yi hakan ba rikicin Sahel na iya ƙara matsowa kudancin yankin inda Najeriya za ta fi fuskantar barazana. Sahura Usman, FVM Hausa International.